Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya. Wata Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa, ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da ya Kabir yake cewa domin ta tausaya muku da rashin da kuka yi na Aisha, yanzu haka ga wasiƙa da ta rubuto muku tana muku ta'aziyya. Tahir ya yi shiru ya rasa yadda za a yi ya amshi wasiƙar. Ni kaina ban yi murna da hucewar mama ba. Ina tsoron abin da zai biyo baya idan sun shirya da Tahir, domin ni dai na san ba ta ƙaunata. Wasiƙa ta daɗe a hannun ya Kabir. Tahir bai kuzari ya amsa ba, balle ni da na fi shi zulumi akan lamarin mama. Daga can ya Bello ya ce, Tahir, karɓi mana, idan har ma ya dace mu je mata da amsa sai ka rubuta amsa mu je da ita. Tahir ya haɗa rai ya miƙa hannu a sanye ya amshi wasiƙa. Yana gunagunin cewa ko da ma can matsa min da za ku yi in ba da amsa shi ke tsinka min zuciya. Tahir zaune yake bisa kujera, amma yadda wasiƙar mama ta razana shi, ko ku in ce wasiƙar ta hargitsa masa duk wata kwanciyar hankalin da ya samu tun bayan mutuwar Aisha. Abin tausayi a ce wai wannan wasiƙa daga mahaifiyarsa take. Bayan waɗanda ke kwantar mana da hankali ba kowa ba ne illa jama'ar arziki, al'ummar Annabi. Nan da nan ya miƙe tsaye da wasiƙar a hannunsa yana faɗin, ga abin da nake faɗi muku yanzu ya fito. Ba ni nake fushi da mama ba, ita ce ba ta ƙaunata, ba ta son abin da na ajiye a gida. Wallahi ba shi yiwuwa a ce mutum na cikin halin rashi amma a rubuto masa abin da zai bakanta masa. Ya Bello ya miƙe ya kamo hannun Tahir ya zaunar da shi, ya amshi wasiƙar ya duba ya ce, wallahi Tahir, ba mu san abin da mama ta rubuto maku kenan ba. Har yaushe za mu amince mu kawo muku? Ka yi haƙuri, wannan kuskurenmu ne, amma mu a ganinmu kamar hakan yin gyara ne. Ya Kabir ya ce, hatta shi mahaifinmu bai da masaniyar abin da wasiƙar ta kunsa, domin yana ɗaya daga cikin masu murnan ganin cewa rasuwar Aisha ta shiryar da ku da mama, ku yi haƙuri. Tari ya sake karanta wasiƙar mai kunshe da bayani kamar haka. Tahir da Maryam, ina tabbatar muku aihuwa ba banza take ba, bala'i na rayuwa so min taɓe kuka fara karo da shi. Mutuwar shegiyar ɗiyar taku da kuka yi ba komai ba ne a cikin masifun da za ku fuskanta a duniya. Kun shiga ƙuncin zuci kenan. Sai ku saurari bala'in nan gaba. Daga uwar da ta haife ka, ta rene ka, ka bijire mata. Saura kai ma duniya ta bijire maka. Ya Kabir da ya Bello sun shiga yanayin suka dinga ba mu haƙuri. Maryam ina ta kuka kamar wata sabuwar mahaukaciya. Yayin da Tahir ya rasa ma abin da zai faɗa. Nan da nan muka nemi farin ciki muka rasa. Daga la'asar har zuwa yanzu duk ta kau. Sai bala'in kunci da zafafan maganganu tattare a gidanmu. Ban iya yin sallama da su yaya ba. Na shige ɗakin baccinmu, na tsinci kaina a wani mummunar yanayi, wanda idan zan sami zaɓi a lokacin, a ce rayuwa da mutuwa wanne fiye min, a nan take zan zaɓi mutuwar. Tahir bai da kuzari iya kai su filin jirgi, sai Da'u ya aika maƙotanmu ya aro direban su ya kai su. Tun ina yar mitsitsiyata na sha ganin Tahir cikin ƙunar zuci akan ni Maryam dangane azabta min da mama ke yi. Amma a wannan rana ƙunar ransa ya zarce na kullum. Ni kaina na kasa dannar da ƙunar raina ko na lallashi Tahir, domin sai ya zamanto mana mun kasance yini zungur ba ci ba sha. Sai ni ke kuka, shi ko Tahir ya zamo tamkar mahaukaci. Ba na iya tuna irin zage-zage da faɗace-faɗacen da yake yi. Abin mamaki, bayan mun yi sallar isha na kai kukana wajen Ubangiji a game da al'amarina da mama, sai na samu kaina Da gaure mana gida da karatun Ahmad Sulaiman. Zuwa wani lokaci gaba ɗaya muka samu nutsuwar a rayuwarmu. Ƙarfe 11 na dare, mun daɗe da kwanciyar bacci, ina ƙudundune bisa ƙirjin Tahir. Ɗakin bacci ya yi matuƙar duhu, baka jin motsin komai sai air condition. Tahir ya ja dogon numfashi tare da wata irin shashsheƙa kamar mai kuka. Ya sa hannu ya shafi kafaɗata ya ce, "Maryam." Na amsa masa. Ya ce, "Ina ganin muke da kuskure a bisa ɓacin ranmu, ba laifin mama ba ne." Na yi jinkiri kafin in sake magana, sannan na ce, "Me yasa ka ce haka?" Ya ce, "Eh mana, mutumin da ya nuna maka rashin ƙauna zahiri, yaushe zai nuna maka tausayi a cikin ƙanƙanin lokaci? Bai dace ba a ce mun ɗauki wasiƙar mama da zafi har cikin ranmu." Ya yi shiru yayin da ni ma na yi shirin. Tunani ya cuse mana zukata. Zuwa can ya ƙara kiran sunana, na amsa. Ya ce, "Ko za ki iya sanin ainihin dalilin da ya sa mama ke nuna miki ƙiyayya tun kina 'yar shekara 9?" Na ce masa, "Komai na ce maka yanzu ba shi da amfani, saboda ba mu da wani abin yi akan ko menene dalilin ƙiyayya ta da mama. Misali, idan wani laifi nake mata wanda ya haddasa tsana a tsakaninmu, a yanzu ka san zai wuya mu iya share wannan laifin a zuciyarta. Ko ma menene, sanin shi a yanzu ba shi da amfani a gare ka." Ya ce, "Eh, haka ne." A wannan dare ne na shiga tunanin ainihin makasudin tsanata da mama. A da kan bani iya cewa ga dalili, amma da hankali ya fara ratsa jikina, sai na dinga tuno wasu abubuwa da suka rinka gudana. Zan iya cewa mama mutum ce mai son kai fiye da duk yadda ake zato. Hakanan mama bata da tausayi balle tsoro a lokuta da yawa. Nakan yi mamaki wai Tahir jinin mama ne, mama kuma akwai ta da son a so 'ya'yanta, ga ta da shegen lalaci, ga iya maganar tsiwa. To a dalilin lalacinta tun ina shekara a nan sai na ƙara la'akari da abu ɗaya, wato a koda yaushe ni ce 'yar wahalar ɗakin mama. Amma me zai faru? A duk lokacin da aminan mama suka zo wajenta, sukan tsura min ido da nuna sha'awarsu a gare ni. Zaka ji sun ce, "Ina kika samu 'yar ɗiya kyakkyawa?" Mama takan yi murmushi idan sun matsa da son jin ko ni wace ce. Takan taɓa baki ta ce, "Wata 'yar buzaye ce Alhaji ya rikito mana, tana neman ta zame min ƙarfen ƙafa." A lokuta da dama suna nuna min ƙauna da kulawa fiye da 'ya'yanta. To ina kyautata wannan ne ɗaya daga cikin abin da ya haddasa tsanata da mama. Sai kuma Tahir ya zo ya rinka nuna mata ƙiri-ƙiri ba ta kyautawa yadda take nuna min. Na kawar da wannan tunanin, na zare jikina zuwa kewaye da ke cikin ɗakinmu. Na yi fitsari, na dawo na samu Tahir ya samu bacci. Na duba agogon bisa tebur, ƙarfe 2 da 'yan mintoci na dare. Na kwanta manne jikin Tahir, na bar wa Allah ikonsa a cikin addu'o'ina kamar yadda na saba. A ranar Litinin Tahir na shirin zuwa ofis, ni kuma ina hidimar shirya masa karin kumallo kamar yadda na saba. Na fito ɗaki da sauri ɗauke da wasu takardu da ya aiki a kansu. Na je na buɗe jakarsa na zuba masa. A lokacin yana tsaye yana rataye da rank ɗinsa. Sannan na ɗaura masa agogonsa. Ina cikin ɗaura masa agogo ne ya ce, "Kin san wani abu, Maryam?" Na ce, "Kamar me fa?" Ya ce, "Kada mu ƙara tayar da maganar mama ko a wajen wa." Na ce, "Kamar ya kake nufi?" Ya juyar da hannayensa ya ce, "Kamar su Garba da su Yaya Kabir, duk mu daina zancen mama da su, mu bar komai a ranmu." Kaina a tsunkuye na ce, "Shikenan." Bayan wata 2 da aihuwata, na nemi Tahir ya nema min makaranta a Federal Polytechnic a nan Yaba da ke Lagos. Zan karanci fannin girke-girke. Kafin a samu makarantar, Tahir ya biya mana umra, ni da shi muka tafi.
Bayan mun dawo da wata ɗaya aka neme mu a makaranta. Abin mamaki, har an fara karatu da wata 3 ban fahimci ina da ciki ba, domin bani tare da wani laulayi. Hakanan rabon da in ga hailata tun jinin biki. Mun ziyarci asibiti, sun auna komai lafiya. Ciki ne da ni wata 3. Wannan ya faranta wa Tahir rai fiye da komai. Ban ƙara ganinsa cikin damuwa ba tun bayan rasuwar Aisha. Yadda duk muke tsammanin ana zulumin aihuwa da wahalhalunta, ba mu fuskanci wannan matsalar ba, domin Allah ya riga da ya mana jagora. Sannan mun duƙufa da addu'a, mun yi imani kuma cewa Allah zai biya mana buƙatunmu. Kwatsam misalin ƙarfe 4 na asuba, matsanancin ciwon kai ya farkar da ni. Da farko na yi ƙoƙarin kada in haramta wa Tahir sauran baccinsa, balle baccin asuba mai daɗi. Amma dole su sa na tayar da shi, ya tashi firgigit. Ya ce, "Menene, Maryam?" Na ce, "Ciwon ciki da ciwon baya, Tahir." Ya miƙe shirin ya taimaka min zuwa asibiti, amma sai na ce masa ina zuwa. Na shiga kewaye, a nufina bayan gida nake sanyi, don haka na shiga da niyyar yin bayan gida. Amma sai da na kasa fitowa, na riƙa wani irin yunƙuri da ban san irinsa ba. Hakanan ban taɓa yi ba. A yunƙuri na uku sai ga sankacecen yaro cikin tiren wanka. Na yi sauri na ɗauke shi, na rungume bisa cinya. Yaro ya shiga aikawa Tahir da saƙon cewa ya iso duniya cikin ƙoshin lafiya ta hanyar kuka. Nan da nan Tahir ya faɗo kewayen, jikinsa na tsuma, yana rawa yana cewa, "Wai me ke faruwa ne, Maryam?" Na ce, "Ka yi godiya ga Allah, Tahir, na aihu lafiya, mun samu saurayi." A Agege gidan Malam Sani, Tahir ya samo min Gambo wanda za ta rinƙa yi wa jariri wanka, tana dafa min ruwa. Sauran kwana 3 suna, Garba da Iyagana suka iso. Bana iya tantancewa da irin ɗawainiyar da Garba ya yi, domin ya ce mana ya shiryo mani kyauta a matsayin tukwici biyu. Na farko aihuwa, na biyu na cin jarabawan farkon shekara. Iyagana ta ce, "Tahir, ashe kafi Maryam kyau, don Maryam na fara ake ganin kamar ta fi ka kyau." Tahir ya yi murmushi ya ce, "Kowa abin da yake faɗi kenan tun da aka yi aihuwar nan." Garba ya ce, "Na yarda da maganar ku, domin wannan yaron kamar su ɗaya da Tahir, amma ya ɗauko hasken Maryam, saboda haka zai fi masu gidan kyau." To jama'a, a nan za mu dasa aya, a shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. A madadin Drumbeat News sashen Hausa na muryar Burtaniya da ta kawo muku wannan shirin, ni Zainab Abdullahi Raji nake ce da ku kasance da mu lafiya.